Yawa musulunci ta albarka. Sai Malama Zainab, dukkan su daga Anguwar Gado.
Sai a miƙa wani ita ba.
A takbir. Masha Allah.
Lura da mace ta musulunta ta sa hijabi, sai kawai ta zama kamar sak dama.
Sai na ƙarshe, Safiya, Safiya.
Wacce ta san ansa sai ta daga hannu ta ansa. Tambaya ta farko: Allah ya ambaci wata bishiya a cikin wutar jahannama, ya sunanta, kuma da me Allah ya siffanta 'ya'yanta? Sannan a karanta mana ayoyi. Na'am.
Kar ku manta, tambayar guda ɗaya ce mai harshen damo. Ka ambaci sunan bishiyar, sai
Da me Allah ya kamanta 'ya'yanta?
Da me Allah ya kwatanta 'ya'yanta. Na uku kuma ka karanta ayoyin da suka yi bayani akan haka. Yaya masu hannuwa?
Ga wata nan tana ta wulwul.
To, ga wata nan, tashi ki gwada ki gani.
شجرة الزقوم.
Ta ce shajaratu zaqqum, na'am.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Masha Allah. To, da me aka kamanta 'ya'yanta?
كأنها رؤوس الشياطين.
Ka annahu ru'usu shayatin. A ɗauko mata kyauta, tana nan kwalin Indomie da wanda ya na ɗaya, a miƙa mata.
Ai ina jin ta ansa daidai ko? Allah ya mata albarka. Sai tambaya ta gaba.
Kai mata. Ga ta nan, tashi ki ansa.
Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasina. Menene bambanci tsakanin mukhlasina da mukhlisina? Mun yi bayanin bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu.
Ina masu ɗaga hannu? To, ga wata baiwar Allah nan ta ɗaga hannu nan. To, miƙe ki ba da bayani.
Malam, ka ce bambancin da mukhlisin da bambancin sai mutum ya tsarkake kafin zai zama mukhlisin. Bambancin mukhlisin da mukhlisina, sai ka zama mukhlisin kafin ka zama mukhlisin, sai ka tsarkake komai kafin Allah zai ansa ka zama mai kyautatawa.
Na ta yi ƙoƙari sosai. Muka ce ya ce mukhlisin wato tsarkakakke, mukhlasin kuma wanda aka tsarkake. Ba za ka zama wanda Allah ya tsarkake ba sai ka fara da zama mukhlisan. Ka zama wanda ka tsarkake zuciyarka, ba shirka, ba kafirci, ba munafurci, ba waye, ba waye, ba waye. To daga nan sai Allah ya zaɓe ka, sai ka zama mai, sai ka zama mukhlasan. Haka ne? Na'am. Wannan ta ansa daidai.
Ɗauko, ɗauko. Indomie. A'a. Ai.
A abin da za ku yi, za mu samu guda uku su ansa. Waɗanda suka samu guda uku suka ansa, ku ba su double kyauta. A gane wannan? Ba a ji me muka faɗa ba?
Wa za a ba wannan? Tsaya, wa za a ba?
Wannan guda nawa ne?
Na me, na farko kenan.
Yawa, sai a ƙara mata.
Fito da na biyu. Ita ce na biyu wancan ko? Na biyu, kyauta na biyu. Eh? Yaya? Indomie da wannan za a bata. Ga ta nan. Indomie da wannan za a bata.
Wannan abun kamata kai mata. Ɗauko wancan na ukun can.
Sai tambaya ta ƙarshe. Na'am, sai tambaya alaihi salam. Allah ya jarabe shi da yawa. Mu ambaci jaraba guda uku da Allah ya masa a wannan majalisi.
Wa za ta ambata mana wayannan jarabawa da aka masa guda uku, sannan ta karanta mana ayar jarabawa ɗaya cikin jarabawar da aka mashi?
A wata can da niƙabi a can baya. Yawwa.
Amma sai kin matso.
Ban matsayi da za a je. Yawwa. Yawwa. To faɗa a nan kila za a ji.
An jarabce shi da yana da shekara 80 ya ma kanshi kaciya.
Ɗaya.
Ɗaya.
Sannan aka jarabce shi da ya ɗauki matar shi ya kai ta daji wajen Masjidil Muharram.
Biyu.
Sannan aka jarabce shi da ya yanka yaron shi.
Na'am.
Ayin shi ne falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni fanzur madha tara.
Ka zuba hukka.
Qala ya bunayya, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah.
Tsaya, tsaya.
Tsaya, kar ki tafi ki wuce da kyautar.
Tsaya, tsaya.
Ya sa ne.
Matso.
A takbir. Na'am.
Ba mu wannan ɗaya. Na'am. Ana ji? Yawwa. To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Ƙarƙashin da'awa na wannan kwamiti na mata na ƙungiyar Sadiq, Allah ya sanya ma musulunci ta albarka. Sai Malama Zainab, dukkan su daga anguwar Gado.
Sai a miƙa wani ita ba.
A takbir. Masha Allah.
Lura da mace ta musulunta ta sa hijabi sai kawai ta zama kamar sak dama.
Sai na ƙarshe Safiya Buhari, ɗaya daga cikin dattawa kuma marasa lafiya gajiyayya da aka taimaka mawa.
Allah su A samu a
Sai a samu ɗan agaji ya riƙe mata da Allah. To Allah ya saka da alheri. To a taƙaice a nan muka kawo ƙarshen wannan.